Wannan shine gunkin Jesus ɗin da ya fara ɗigar da ruwa ta ƙasan, wanda nan take mutanen gari suka fara zuwa da jarkoki suna ɗiba suna sha. Da niyyar sun samu miracle water, wasu su sha, wasu su shafa a jiki. Amma idan ku ci inda ruwan ya samu asali, za ku ci dariya. Ba tare ɓata lokaci ba, kun san mutanen Indiya da riƙon addini. Aka ruwa ya fara ɗigowa ta cikin wannan gunkin Jesus fa, sai aka fara tara ana sha. Wasu kuma suka mai da shi kasuwanci, a zo a tara a siyo da mutane da nufin sun samu miracle water, idan zaka sha yana warkar musu da cututtuka. Kowa dai yana sha da manufar da ya ga dama. To sai aka yi gari wani ɗan jarida ya zo tarar da wannan gunki yana zubar da ruwa, sai ce bara ya ga asalin ta inda ruwan ne yake fitowa. Da ya bincike, sai ya binciko da cewa fa asalin ruwan fa yana fitowa daga pipe ɗin ban ɗaki ne, wato fitsari ne. Da pipe ɗin ya fashe, sai yake rasu ta cikin bango, shi kuma gunkin yana ta baya. Ashe fitsari suke sha suke shafawa.
Distributed. And he has been giving this water, the assistant priest has been distributing this water and brought to me also. People were given in a spoonful on their palm.
Kai taƙaice muku da zai posta a ba social media, mutane suka gani. To wannan coci da ke kusa da wannan gunki fa sai suka maka shi a kotu. Da nufin cewa yana tayawa da mutanen gari hankali, sannan kuma yana so ya ci wa addinin su mutunci. Nan fa mutanen gari ko ya ɗauka su ma wanda suka shekara shekaru suna kwasa wannan fitsari fa, su ma hankalin su ya tashi. Nan fa hankalin wanda suka sha ruwan nan ya tashi, suka fara zuwa asibiti. Mutanen gari, gan jaridu, kowa ya ɗauka a je a gyara pipe fa, matsalar plumbing ne. Shi ko wannan mutumi da ya binciko wannan bayanai fa, sai da ya gudu ya bar ƙasa, ya je nemi asylum a Finland, ya bar India. Dan idan ya zauna fa sai ta Allah. To Allah ya sa mu dace.